Fa turkashi batun sakin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a yanzu haka shafi ne dai wanda aka sake buɗewa, inda ake ta turka-turka akan wannan al'amari a cikin wannan 'yan kwanaki. To a yanzu haka dai wata masaniya dai da take fitowa, tsofaffin ministoci na ƙasashen Afirka daban-daban mutum sama da 3,000 sun saka hannu a takardar a saki Bazoum, wanda aka yi kira ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdurrahman Tchiani kan sakin hambararren shugaban ƙasar, shugaba Muhammad Bazoum, wanda yake riƙe a hannun hukumomin na jamhuriyar Nijar. A yanzu haka dai al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangance da wannan batu, wanda ko a cikin wannan mako cikin sabuwar shekarar nan wani shiri na musamman da 'yan gwagwarmaya Muhammad Ataka tare da Alhaji Bubakar suka gudanar a ranar 1 ga wata sun so taɓo wannan batu, amma dai lokaci bai ba da dama ba. Amma dai muna nan muna bin su bashin wannan batu na hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. To masu sauraro, a yanzu haka dai muna ɗauke da wani jawabi na wani ɗan ƙasa inda ya tofa albarkacin bakin su a dangance da wannan takarda da ake ta yama tsitsa kan an saka hannu dole a saki shugaban ƙasar hamɓararre Muhammad Bazoum, wanda ake shirin yi wa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya umarni ta dole akan ya saki hamɓararren shugaban ƙasar. Majide magani. Masu sauraro, a sha kallo lafiya.
Wai yan uwa, kun ga wata takardar zani kai maku wadda aka ce wai sama ga mutum 3,000 da suka yi signature kinta, waɗanda suka ce maza maza a saki Bazoum ba cikin ɓata lokaci ba. A taƙaice abin da zani gaya muku, wannan takarda kuma ba wasu ne suka yi ta ba, yannanmu ne da ma'ahinnanmu da kannanmu da yannanmu su ne suka yi wannan takardar. Duk takardar inda ka ji an kewayo an ce wasu tsohon ministoci na ƙasashe daban-daban na Afirka da na Europe sun yi signature bisa ga cewa sun goyon bayan a saki Bazoum immédiatement, ba wasu ba ne waɗannan, wasu 'yan Nijar ne, wasu tsirarin 'yan Nijar ne waɗanda sun yi ganin intérêt su da ƙasa, waɗanda sun yi ganin intérêt su da dukkan population kin Nijar. Sannan ba su ba ne kuma, su waɗansu ne waɗanda suka san suna bauta ga wata ƙasa da ake ce ma Faransa, waɗanda su Allah ya riga Faransa ta yi musu, ta wanke masu ƙwaƙwalwa, wadda su ba su ganin wani abu, ba su ga intérêt kin ƙasar su ba sai intérêt kin Faransa shi da na suke gani. Ni ina da manin cewa yalla ɗan Nijar na kirki yau, ko da Allah ya sa baka tashi da soyayya Bazoum, baka tashi da soyayya Tchiani ba, da aka zo wannan wurin yau, da aka zo wannan wurin, idan Nijar ce a gaba gare ka dai, ban ce idan intérêt kin ka a gaba gare ka ko kuma intérêt kin Turawa, in dai Nijar ce a gaba gare ka, a aka zo wannan wurin, wannan gabat, ya kamata a ce ka yi sa soyayya tsakaninka da wannan tsohon président da ake cema, da wannan sabon président, pardon, Tchiani. Ka sa soyayya ka tsakanin zuwa ga wannan gwamnatin ta Abdulrahman Tchiani, saboda ina tsammanin cewa in dai ƙasa ta a gaba gare ka, kamar abin da nake ni, idan ƙasa a gaban ka, yau an zo wurin da ya kamata a ce 'yan Nijar idanunmu sun buɗe. An zo wurin da a ce yau 'yan Nijar bai kamata a ce ai muku wayo ba. An zo wurin da a daidai a ce 'yan Nijar duk wani abin da aka ɓoye muku kun fara ganin shi ga idonku. Yau ina ganin cikin shekara 2 ga mu a wadace da abinci, wanda har gobe har jibi ana nan ruhe da frontière kin mu, kun sani, har gobe har jibi muna cikin embargo na kowane embargon da kuka sani Turawa su kasa, ba wanda aka hidda mu Nijar. Amma dan Allah da Annabi ku diba yau ina na muke. Ga takar ga saman media na kuka ganin a hidda mu Nijar embargo a saman media, amma a zahiri ba embargo kin da aka hidda mu Nijar. Amma yau in ka diba, ka diba ka gani, ba wajen da muke da wata matsala. Abinci alhamdulillah lahiya lau. Wani farko kenan wanda talaka ga son shiga ya samu wadata ta wadata abinci. Nijar kowa ya san yau muna wadace da abinci. To sannan kuma gashi ina ganin ciwon ido ne ba ciwon ciki ba. Kowa na ganin yadda aka ci gaba da noma Nijar, har inda ba a samun shinkawa farko, inda shinkawa ba ta yi to ana yi. Amma har gobe har jibi wa'annan 'yan ƙasan nan masu wannan kulla kullan nan ta cewa sai sun tono ma Nijar wata yuka ta yankanta, wallahi idan da su game su da Faransa, idan aka aza Bazoum gare su dai, idan aka aza Bazoum ga Faransa, in aka aza Bazoum bisa sakeli, aka aza Nijar gehe, Bazoum na jayya kamar ga Nijar kwa, parce que ita intérêt kinta duka yana nan ya laƙi na ga Bazoum. Suna ganin matsalar Laƙewar intérêt su, hitowar Bazoum shine hitowar intérêt su. To ina shaida muku da cewa waɗanga masu waɗannan ɗabi'o'in, kuna kuka yadda vrai visage ɗinku ga hili, har muka gani, muka san me kuke yi. Kuma mun gano ku, mun gano cewa yanzu mun san inda kuka sa gaba. Kuma wallahi ina gaya muku da cewa shekarun Tchiani bisa milki, shekarun Bazoum a kwaso. Wannan ku rubuta ku aji. Ba radda za a taɓa hidda Bazoum, don ko Tchiani ya yarda hidda Bazoum, 'yan ƙasa ba za su yarda ba. Don inda mun ka hito nan, inda za muna yahi inda mun ka hito nisa. Muna shaida mu 'yan ƙasa har gobe har jibi, kowane ɗan Nijar ya zama soje, kowane ɗan Nijar ya zama soja. Magana ce wadda ake son ka zan idon ƙasarka kuma ka zan kunnen ƙasarka. Ka gani ka gaya ma sojoji, kai ma soja ne. In ka gani ka ba hukuma labari, kai ma ka zama soja. Idan ka jiya ka ba hukuma labari, kai ma ka zama soji. Farko akwai wani abu da aka ce idan ka ce ka ga abu kaza, ce akai sai ka je ka gano. Mu san da wannan ya wuce. Yanzu ƙasa, ɗan ƙasa da kai da soja haka kuke. Ku gane abin da nake ni, ba ina nihin ko abin da nake ni, ya kamata sojoji suna nuna ma 'yan ƙasar mu da mu da su duka ɗaya ne, mu tai tare, mu gudu tare, mu tsira tare, shi nake ni kwa. To abin da nake so in faɗa muku 'yan ƙasa, wallahi mu tashi tsaye. Wa'annan wa yadda kuka ganin muke nan muna yi, su ba hakan nasu kana suna yi. Amma muna addu'a ga Allah, har insha ma har illa ma sha Allah ba za su taɓa cin mu ƙasar mu ba insha Allah. Kuma za mu ci nasara akan su ta hanyar da suka biyo insha Allah. Salamu alaikum.
To wannan kenan, masu sauraro, jawabin wani daga cikin 'yan gwagwarmaya kenan akan batun sakin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wanda aka sa hannu akan dole ala dole sai an saki hamɓararren shugaban ƙasar, wanda takarda ce dai ake taron cewar tsofaffin ministoci na ƙasashe daban-daban a faɗin Afirka su ne suka sanya wannan hannu. Amma dai al'amuran da suke nuni, al'ummar Jamhuriyar Nijar 'yan demokuraɗiyya wanda ba sa son ci gaban Jamhuriyar Nijar ɗin, kitsawarsu ce da kuma makircinsu take jawowa ake ta tada wannan batu. Kamar yadda kuka ji dai, iya tsawon mulkin Janar Abdulrahman Tchiani, iya tsawon da shugaban ƙasar hamɓararre zai yi a daƙume, a rufe, a killace guri guda, kamar yadda wannan ɗan gwagwarmaya ya bayyana. To abubuwa dai na ta ci gaba da kaiwa na komowa akan wannan batu, kamar yadda muka ayyana muku dai a cikin wani sabon shiri na musamman da muka kawo muku cikin wannan sabuwar shekara a ranar 1 ga watan 1 shekara ta 2026 nan, 'yan gwagwarmaya biyu Muhammad Ataka tare da Alhaji Bubakar Musa Garba suka gudanar akan irin ƙalubale da ke tunkaro Jamhuriyar Nijar da kuma al'amuran da ke kaiwa suke komowa. Sun so taɓo wannan batu, musamman ma batun da ya shafi hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, amma dai lokaci bai ba da dama ba an tattauna akan wannan batu. Amma dai idan suna jin mu, muna dako kuma muna jira domin sauraron su akan wannan batu na hamɓararren shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, wanda ma iya cewa fili ne mai talaɓaɗiya kamar yadda Muhammad Ataka ya bayyana. Amma dai duk da haka al'umma na dako na jira su ji inda aka dosa da kuma inda aka nufa da kuma inda za a je. Wannan batu ne dai da al'umma ke jira kuma ke saurare su ji inda aka kwana. To muna roƙo Ubangiji mai kowa mai komai da ya tashe mu alkhairi, ya kuma yi mana gamdakatar, sannan ya tabbatar mana da ci gaba mai ɗorewa a faɗin ƙasashen Afirka baki ɗaya, ya kuma kawo mana ƙarshen 'yan demokuraɗiyya azzalumai maci amana, ya kuma ɗora mu akan turba madaidaiciya, sannan ya kawo ƙarshen dukkan zaluncin azzalumai, ya taimaki da wannan tafiya ta gwamnatin AES, Nijar, Mali, Burkina da ma waɗanda suke shirin biyo bayan wannan tafiya. Ilahu Jalla mai duka, ka dafa mana baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan za mu so mu tsokacin ku, comment ɗinku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun.